Ki dawo, dawo, dawo.
Ina jin ciwo a jikina. Ko me janyo haka?
Kin san ciwon yoyon fitsari?
Kina nufin na kamu da shi?
Ƙwarai da gaske. Amma kuma ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu za ki warke. Ke dai kawai ki min alkawari za ki taimaki al'umma a nan gaba.
Ina abin da na haifa?
Ya koma. Sakamakon wahalar da kika sha a wajen naƙuda. Ta kai ta kawar an rasa ruwan naƙuda a jikinki. An yi babban sa'a da Allah ya ban nasara har na iya ceto rayuwarki. Ba don haka ba, da ke ma kin bi abin da kika haifa. Ka dawo?
Ina gajiya.
Yawwa, sannu.
Ina Bintu?
Da iyayenta ka zo ne? Za ku ɗan koma gida. Domin idan mun gama binciken da muke a kanta, zan tura a kirawo ku.
Wani abu ne ya same ta?
Ta kamu da ciwon yoyon fitsari.
Yoyon fitsari? Inna lillahi wa inna
Hakan ya faru ne sakamakon daɗewan da ta yi tana naƙuda. Kuma ga ta yarinya ƙarama. Daga dukkan alamu ba ta samu kyakkyawan kulawa ba a lokacin da take ɗauke da juna biyu.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yarinya na ya za mu yi to yanzu?
Ku ɗan bani lokaci. Domin na ga alamun tana da makoma mai kyau a karkarar nan.
Ke ma kina yin mafarkin da nake ne a kanta?
Ko kaɗan. Na daɗe ina tattauna da ita ne, tukunna na fahimci haka. Na daɗe ina neman yarinya, 'yar asalin karkara, mai ilimin zamani. Don haka zan taimaka mata, saboda ni ƙwararriya ce a wannan fanni.
To mun gode, alhamdulillah. Mun gode.
Kuma ina samun tallafi daga ƙungiyoyi daban-daban na gida da na waje. A yanzu haka an turo ni wannan karkarar ne don na gudanar da haka. Don haka nake kyautata zaton zan cimma manufata da Bintu. Amma za ku bani ita.
Ba wani abu, za a baki ta.
Zan tafi da ita birni don kulawa da lafiyanta da kuma ɗora ta akan turba.
Za a baki ta.
To, ni hakikanin gaskiya ina ganin haɗarin mu ɗauki 'yarmu mace mu danƙa ta hannun wata wacce ba mu san ta ba, ba mu san daga inda ta fito ba, kuma ba mu san tarbiyyarta ba.
Mun san daga inda take mana.
To, daga ina ta fito?
Daga gwamnati. Tunda mun riske ta ne a asibitin gwamnati. Kaga kenan mun san daga inda ta fito kenan.
Gaskiya ne. Amma kana da tabbas akan tarbiyyarta?
Ni na gamsu da wannan matar ba. Kuma ma idan ba mu gamsu da ita ba, ta yaya za a yi mu samu warakar cutar da Bintu ta kamu da ita? A wancan karan baba, na nuna rashin amincewa ta da aurar da Bintu da aka yi ga mai gari, wanda daga bisani abin da nake hasashe a kai shi ne ya biyo baya. Dan Allah dan Annabi, ina so wannan karan a amince da abin da nake ji a cikin raina. Insha Allahu akwai alheri a ciki.
Malam, mu amince masa don shi ma ya gwada tashi fahimtar.
Shikenan.
Yaushe kake bukatan ganin Bintin naka?
Ta warke ne?
Sumul kuwa.
A a a a a a madalla, alhamdulillah, alhamdulillah. Yaushe za ki fito min da Bintin tawa?
To, ba sai ku shirya ba jibin zan fito in fito muku da ita?
Babban labari. Wannan babban labari ne.
Jibin zan zo aiki sai na tuwo muku da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Likita, na yi miki alkawarin koyin zabi da man shanu kwano guda.
Malam Bala kenan. Na gode.
Bintu? Na'am. Bintu na ke kika zama haka?
Eh, lallai yanzu na tabbatar da mafarkina zai zama gaskiya.
Yaya, na daɗe ban ganka ba.
To Bintu, yanzu ba gashi kin ganni ba, ni ma kuma na ganki. Bintu na.
Hajiya, sannu ku da ƙoƙari.
Sannu malama. Sannu.
Sannu ku da ƙoƙari. Bintu. Allahu akbar.
Malam.
Ye. Ranka ya daɗe. Labai, barka da shigowa. Ah,